Gargajiya. Sana'a ta saƙoƙin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mu banza da su ba duniya. Kan da masaƙa sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna ba tamkar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Bayan haka, masu kallon mu ko ina suke a faɗin duniya, a wannan fili namu na Duniyar Hausawa a gidan talabijin na Wisal, muna muku barka da zuwa da kuma sake saduwa da ku. Idan masu kallo ba su manta ba, a tattaunawar da muke da malamin malamai Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, kamar da muka faɗa, farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa, marubuci, makaranci, manazarci, mawallafi, mawaƙi. Na gafarta malam, barka da dawowa. Idan masu kallo ba su manta ba, muna magana akan alaƙar harshen Hausa ne da kuma harshen Fulatanci. Malam ya yi muna ƙware-ƙware shimfiɗan alaƙar da ke tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu. Yanzu kuma za mu ji bakin malam wani irin tasiri ne harshen Fulatanci ya yi a cikin harshen Hausa. Shin alaƙa ce ta bani gishiri in baka manda, ko ko alaƙa ce ta maji daɗi tsakanin mai gida da baransa? Allah gafarta malam.
To ai mun ɗauko bayani na buzaye.
Na'am.
Duk akwai alaƙa, kamar buzu man na kawo ma cewa hatta a cikin waƙoƙin Bahaushe, buzu ya tasiri.
Na'am. Na'am.
Wanda Bage Ɗan Sule ke cewa an ce buzu inda duk yake, yayi naɗi bai walwale shi ba.
Na'am. Na'am.
Yana ƙoƙarin fassara karin magana na ga abin da ya kwancewa buzu naɗi.
Naɗi. Na'am.
Ya ce ranar bar zaniya wuri, ya ce buzu zashin naɗi, duk rawani ne ya zube ƙasa.
Ya zube ƙasa.
Kaga daga cikin dangantakar Bahaushe da Fulani da buzaye, hatta da al'adun Hausawa a samu buzaye sun ara.
Na'am. Sun yi tasiri.
Al'adun buzaye a samu Bahaushe ya ara. Kamar dambe.
Na'am.
Ai daga cikin fitattun 'yan damben ƙasar Hausa akwai buzaye.
Na'am.
Ai ɗana ce buzu na waila mai taɓa mi.
Buzu na waya.
Mai taɓa mi, mai taɓa yagwai.
Mai taɓa
Ya ce buzu, ya ce galik kaman mashashef.
Ba shakka sosai.
Da aka buge shi ya ce galik kaman mashashef. Sai ce Galik kaman mashashef.
Galik kaman mashashef. Na'am.
Ya ce wai na zo garin da ban da komi an ban an daka mini kashi. Ka kenan akwai alaƙa, an nuna akwai alaƙar buzaye da wa kenan?
Buzaye da Hausawa.
In ka koma a Ɗan Ƙwairo da ke bayani yanzu.
Wanda ke
Ai yana ce ma sarkin Kano da ya bugi kan ɗan buzu dole ya kama gudu sai Tawa.
Sai Tawa.
Don me yasa ka buzu ciki? Kaga ina ta kaga ne ko? Kaga kenan.
Alaƙa da zumunci da ke tsakanin buzaye da Hausawa da ta tasiri a cikin harshen su, har gashi cikin waƙa.
Alhamdulillah, Akwai wani mawaƙi ƙasar Gwandu mai suna Ɗan Talata Mai Doma.
Na'am. Na'am.
Yana yabon wani malaminsa.
Na'am.
Yana cewa ya gode malaminsa amma ba irin malam wani ba, ya ce mai naɗin ga da ƙarin ɓawa.
Mai naɗi da ƙarin ɓawa.
Da ƙarin ɓawa. Suna cewa naɗi matari matari.
Na'am.
Yan Kano na cewa irin na buzu da baya da kyawun kallo. Ka kenan alaƙa buzu wai naɗi matari matari, Irin na buzu da baya da kyawun kallo.
Matari matari.
Kenan naɗin buzu naɗin lalura ne, ba don kyau ba ne.
Naɗi ne na kariyar hamada.
Na lalura ne Da kyau, ba don Ba don kyawu ba ne.
Na'am. Ba don ado ba.
Inda don ado ne kaga ba za a abin nan ba.
Ba shakka.
Sai ka duba buzu yayi, ma'ana buzu an yi da malmala da ɗabi'un buzaye a cikin barkwancin Bahaushe barkatai.
Na'am.
Duk abin da ke na wauta za a ce buzu ya ce a yi shi.
To gata malam, me ya kawo haka?
Saboda lokacin da shi Bahaushe a fahimtarsa, a irin kabilancinsa, duk wata kabila ta duniya Bahaushe ya fi shi wayo.
Na'am. Na'am.
Don haka kace ma kowa bubawa.
A fahimtar Bahaushe.
Eh, duk kabilar duk ke duniya ya fi kowa wayo.
Na'am.
Ka san me yasa yake haka?
A, ban sani.
Saboda gani yake dukkan sub-Saharan Africa, ko in ce ma Afirka gaba ɗaya, har da South Africa ciki.
Na'am.
Duk kabila da ka iske an yanke dabba kamar akuya, an feɗe ta, an fitar da nama gehe ɗaya, an haɗa kashi gehe ɗaya, Bahaushe ne.
Na'am. Na'am. Daban. A haɗa kayan ciki wuri
Bahaushe ne, in ba Bahaushe ban to Balarabe ne.
Ba mu iya wanka fasaha.
Bash duk Afirka. Kowa illa dai ya yanka ya gasa hakan.
Ko amma wasu har da kayan cikin da komai ake bandatawa. Amma idan ka an fitar da abin daban, kowace ƙasa ta in shekara 1000 ne yi maganar da Hausa, Hausawa ke wurin.
Hausawa.
Don haka Bahaushe ke ganin cewa ya fi kowa wayo.
To shi Bahaushe, gafarta malam, ina ya samo wannan fasaha?
Hikima ce dama, fasaha ta al'ada. Akwai abin malum al'ada kace akwai material na material culture. Wahayi ne da Allah ke wa bawa lokacin da ya so.
Daga wajen Allah. Na'am, alhamdulillah.
Ya dai so.
Na'am.
In ka dubi tsabagen wayon Bahaushe, ba ka samun Afirka mai irin wayon.
Na'am.
Bari in kawo mugunyar sana'a ɗaya, Allah ya kare mu. Ka samu filfaya ɗan sane mai yanka aljihu, ɓarawo ƙwararre, sai Bahaushe.
Sai Bahaushe.
Da ka wuce Bahaushe duniya ko sai in ka koma Masar, sai Laraba Misra. Su kawai a duniyar mu, su kawai suka suna duniya da yankan aljihu. Hatta da 'yan Malaysia da baya a koya musu, 'yan India da ba sa koya. Amma da yankan aljihu na asali daga Bahaushe sai Balarabin Misra.
To Bahaushe ya samu ga Balaraben Masar ko
Mu dai haka, to ai reza da ba ta zo Bahaushe.
Ba shakka, daga baya ta zo.
Da ba ta zo.
Daga baya ta zo.
Amma sanannen Hausawan asali barayi 'yan tsame ne.
Ba yanka aljihu ba.
'Yan tsame ne, eh. Ai ko su abin nan in ka duba Yarbawa suna su 'yan tsame. Amma yanzu da wuya za a ci kasuwa in dai akwai Bayarbe ko Ibo ɗan tsame, minti 5 an kama shi. Amma Bahaushe na ce duk kasuwa gaba ɗaya ba kama shi ba.
Subhanallah.
Saboda Wayo da dabara.
Saboda ƙwarewa.
Don haka Bahaushe kanan ko ci kabila bobawa.
Na'am. To yanzu Allah gafarta malam, tasirin harshen Fulatanci a harshen Hausa.
Ina zuwa. To Fulatanci tasirinsa da Hausa baya faɗuwa.
Na'am.
Saboda zaman zumunci akai.
Na'am.
Na ɗaya akwai auratayya tsakanin Hausawa da Fulani.
Na'am.
Masu ganin babu shi su manta akwai shi.
Na'am.
Na biyu akwai alaƙa ta al'adu Tsakaninsu, al'ada musamman ta tauri.
tsakani. Na'am.
Cikin Fulani akwai 'yan tauri, cikin Hausa akwai 'yan tauri. Domin makiyaya ne da manoma, kowa zai ci maganin ƙarfi.
To wa ya samu ga wani, gafarta malam?
To ana zaton in dai za ka cewa samu ga wani, ga Hausa za a same shi. Don suke da kariya.
Ga Hausawa Fulani suka samu tauri.
Insha Allah, Eh, ga Hausa Ɗan zaton da nake gare su.
Na'am. A gafarta malam.
Ɗan zato.
Na'am.
Eh, amma in ɗan zaton nake yi kenan.
Na'am.
Amma dalilin zato na ko shine a matsayin ɗalibi.
Na'am.
Sheikh Usman bin Fodio da ya zo ƙasar Hausa, ya tadda mutane an yanka wuƙa ba ta kama su.
Bin Fodio Na'am. Na'am, saboda tauri, ba shi.
Abin ya taso mai hankali. Sai aika Malam Askiya takarda.
Askiya.
Ce, Malam Askiya the Great. Ya aika wani Malam Askiya. Ya aika ma har cikin ƙasar Mali. Cewa na zo ƙasar kaza na iske mutane da wuƙa, me ya hukuncin su? Ya ce duk wannan sihiri ne.
Askiya Muhammad the Great.
Eh, Malam Askiya da ake kiran shi, wanda ya aika masa takarda.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan ɗabi'a sihiri ce.
Sihiri ce, na'am.
Kaga wanda ke zaton kenan in haka ne, to kenan Fulani ga Hausa suka karɓi wannan.
Na'am. Ba shakka sosai.
To tasiri na sutura
Na'am.
da Fulani da Hausa duk ga musulunci suka karɓo shi.
Na'am.
Sai dai watakila
Na'am.
malaman Fulani da malaman Hausa, bayan malaman Hausa sun wuce lokaci ya tsawo ƙwarai, sai malaman Fulani suka mamaye gurbi, aka samu tasirin sutura irin tasu, irin sa malfa, irin babban rawani, irin manyan rigunoni, wanda ke wannan kuma duk an same su daga Masar, wanda ke da kuma Mali.
Na'am. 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 Na'am.
In ka duba, ka duba wurin Duwala mutanen Mali, za ka suturar su dai kamar ta Hausawa, kamar ta Fulani.
Iri guda ce.
Eh, kaga wannan an samu tasiri.
An samu tasiri. To, Allah gafarta malam, a cikin bayanin da kake, kamar na fahimci kana yawan kawo misalin al'ada. Al'ada kabila kaza ta yi kama da ta kaza, kuma a ƙoƙarin da muke na ganin alaƙar harshe. To, ashe kenan akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin harshe da al'ada.
Akwai.
Harshe ya haifar da al'ada ko ko al'ada ce ke haifar da harshe? Waye mai gida, waye ke ɗaure ma wani gindi?
Wai.
Don na lura ana ta kawo misali, muna maganar harshe amma sai malam na ta kawo maganar al'ada.
Eh.
Na'am.
Saboda gano hujja harshe kai tsaye baya yiwuwa, sai an gano al'ada.
Sai da al'ada, na'am.
Amma an san da an haifi mutum duniya magana zai fara yi.
Na'am.
Ba da wasa da kiɗi zai zo ba, da rawa zai zo ba, ba da waƙa ba, ba da gudu ba, taguwa da riga zai zo ba.
Ba shakka.
Haka za a haife shi sai fara magana.
Na'am.
Amma yana fara magana da ina zai samu kalmomin?
Na'am. Daga wahayi.
Daga al'ada.
Daga al'ada, na'am, to daga
Ka kenan raba su da al'ada aka samu kalmomin.
Ba su rabuwa, na'am.
Saboda yana fara magana al'ada ne.
Na'am.
Da ya ce zan je kasuwa, kasuwa al'ada ce.
Al'ada ce.
Eh?
Tabbas.
Tafiyar da iske ana al'ada ce.
Al'ada ce.
Duk abin da ya magana al'ada zai sarrafa.
Duk rayuwa al'ada ce.
In bai sarrafa al'ada ba, ba a gane shi.
Babu shakka sosai.
To harshen Fulatanci harshe ne mai cin gashin kansa.
Na'am.
Wanda ke ana jin asalinta, asalin tushen daga Mauritania.
Shi Fulatanci.
Eh, shi a babban asalinsa.
Na'am.
Waziri Junaidu ya yi bayanin asalinsa cikin Addabtu. Ya yi bayanin asalin harshen da asalin harshen sunansa na asali Wakuru.
Wakuru. Shine asalin harshen
Asalin harshen Wakuru. Amma ya rikice, ya yi nisa da ƙare-ƙare.
Na'am.
Har aka samu bunƙasa ƙwarai.
Na'am.
Amma kuma shi harshen Fulatanci yana da kare-karen harsuna da yawa.
Na'am.
Duk da wannan kare-karen, kalmomin suna iya fahimtar junansu da shi.
Na'am.
Hausa da Fulatanci kowane su ya aro ga juna.
Na'am.
Saboda hulɗarsu. Za ka iske ma har in ka duba irin tsofaffin dauloli, za mu ce ma Fulani suka yi aro wurin Hausawa.
Na'am.
A tsofaffin daulolin da ake da su.
Saboda an rinjaye Fulani da yawa. In an rinjaye ka da kai zaka aro.
Kamar a daular Gobir kenan?
Kwarai, har daular Gobir, har daular Kebbi, har daular Zamfara.
Zamfara, na'am.
Tunda an riga Fulani zama wurin.
Na'am.
An fi su yawa.
Na'am.
An yi mulki kamin su yi mulki.
Na'am.
An riga su karɓan addini.
Na'am.
An riga sanin ƙasar.
Na'am.
Ka kenan in za a bi adalcin karatu, ba na labarin boko, na karatun ƙwarai, to Fulani suka yi aro.
Na'am. Boko ba, Wato kenan kamar yadda Malam Ibn Khaldun ke cewa a cikin Al-Muqaddima, ƙarami shi ke aro ga babba.
Alhamdu, kai in za a bi adalci, za a ga ma Bafulatani ma mafi yawan kalmomin Hausa sai ya ƙara musu rai.
Na'am. Re.
Rai sai shi ke na faɗe su.
To.
In an ce naira, ce nairawal.
Naira.
Ai naira an naira ce faɗa.
Ba shakka sosai.
In an ce sule, ce sulere.
Sulere.
Ai kaga sule ne faɗi
Ba shakka sosai. Lalle ka yayi
So kaga yan ƙarƙar ne kawai ke yi. Kamar shi ma Bahaushe in ka duba ya yi aro daga da Fulani, kalmomin Fulani da yawa.
Na'am.
Irin waɗanda abubuwan da baya da.
Na'am.
Kamar Bahaushe bai da rashin lafiyar jonte.
Jonti.
Eh, kalmar Fulatanci ce.
To, jonti.
Shi dai in ciwon bai da zazzaɓi yake cewa, amma Kaga janti.
Zazzaɓi. Amma janti.
Kalmar Fulatanci ce.
Na'am.
Kaga za a samu alamu
Ɗaya kenan malam.
Irin faɗe.
Janti.
Irin faɗe.
Faɗe.
Takalmi.
Na'am.
Fulatanci ne.
Ga Fulatani aka samu.
Ga Fulatani aka samu aka same su.
Na'am.
Akwai kalmomi da yawa ma da aka samu irin su kindirmo.
Kindirmo.
Eh, kaga ga Fulani aka samu.
Na'am.
Irin kalmar nagge.
Nagge, na'am.
Da Fulani aka samu su.
Na'am.
Irin maraƙi.
Duk Fulatanci ne.
Fulani, irin haɓire. Ka gane haɓire ko?
A, ban san ba.
A ɗauki dabba a baka. Kai kiyo.
Na'am.
Idan kai kiyo ta haihu, ku raba lada.
To.
Shi yasa nan ake cewa kowa ka ba haɓire ya rena. Kamo dabba kama ya garge in ya aza ƙwace yayyo ma bai ɗau wargi ba je kada namijin je baban yan kwana. Ya ce haɓire, kowa ka ba haɓire. Shi ya kalmar da ke na haɓire.
Ya rena.
Eh, ya rena.
Na'am.
Eh, ma'ana riko, kaman kai kiyon riko.
Na'am.
Kaga irin waɗannan abubuwa da yawa zaka same su da yawa a cikin Fulatanci.
Kenan da a taƙaice Fulatanci ya tasiri ƙwarai a cikin harshen Hausa.
Duk kalmar suka da dabbobi Da kiyo da mi zaka iske za kuma ga Fulatanci.
Fulatanci ne.
Eh.
Duk kalmar da ta shafi dabba kiwo, mafi yawa.
Mafi yawan su Za a samu daga Fulatanci ne.
Na'am, Allah gafarta malam.
Masha Allah.
To, Allah gafarta malam, yanzu shiga ta kawo mu ga magana harshen Larabci da harshen Hausa.
Sha kundum kenan.
Sha kundum kenan. Wace irin alaƙa ce a iya gaya ma masu saurare ke tsakanin harshen Hausa da harshen Fulatanci?
Akwai alaƙa ta Mahdi mai dogon tarihi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka ɗauki Bahaushe a matsayin bawa ana yaƙi a ƙasar Hausa.
Na'am.
Ba za mu kawo ga wannan yaɗuwar Bahaushe duniya.
Na'am.
An san Bahaushe na da alaƙa da mutanen Borno.
Na'am.
Barnawa na da alaƙa da mutanen Misra.
Na'am.
Misra kuwa an san Larabci ce.
Ba shakka.
Daga nan har cikin ƙasar Saudiya.
Na'am.
Alaƙar Bahaushe da Haushe Larabci na farko
Na'am.
shine tarihi.
Na'am.
Tsofaffin Larabawa na Misra da ba musulmai ba sun zo ƙasar Hausa fiye da shekara 100 kafin musulunci ya zo ƙasar Hausa.
Fiye da shekara 100.
Fiye da haka nan.
Na'am.
Sun zo kasuwanci yawonsu. Larabawa ne amma ba musulmai ba ne.
Ba musulmi ba.
Amma su yi shiga za a da musulmai ne.
Na'am.
In suka zo ƙasa su ɗauki sunan musulunci sama kansu.
Na'am.
Kaga tun wancan lokacin akwai alaƙar Hausawa da Larabawa. Wanda ke za a samu kalmomi da yawa na wancan lokacin sun yi tasiri cikinmu.
To suna haka ne don su samu karɓuwa ga Hausawa ko?
Don samu karɓuwa.
Na'am.
Ma'ana mafiyansu 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Wasu kuma mission ne cikinsu.
Na'am.
Wasu 'yan leƙen asiri ne.
Na'am.
Wasu wakilan turawan mulkin mallaka ne.
Nake so in ce,
Wasu kuma 'yan yawon buɗe ido ne kawai kansu.
Na'am.
Kaga dai suka shigo ƙasar Hausa. Wasu 'yan yawon ma biɗan wurin zama ne.
Na'am.
Kaga sun zo tun gabanin addinin Musulunci.
Na'am.
Aka san su, suka watsu.
Na'am.
Shi yasa ma Bahaushe su asali suke kira Turawa.
Na'am. Su waɗannan
Larabawa su a Turawa, ba mutanen Europe ba. Ai Turawa da bayan suka zo. Su ake kira Turawa.
Na'am.
Su ake kira Turawa.
Na'am.
Saboda haka wannan ita ce alaƙa ta farko.
Na'am.
Ta biyu aka samu alaƙa ta bauta.
Na'am.
Wanda irin fitattun masu cinikin bayi irin su Abdulrahman
Na'am.
suka shigo ƙasar Hausa.
Na'am.
Suka kama bayi, suka yawo, suka san harshen, suka dinga kai da kawo tsakanin ƙasar Hausa da ƙasashensu.
Na'am.
Na uku akwai alaƙa irin ta addinin mission. Wanda gaya ma wanda ke da suka zo sun yaɗa cikin Hausawan da ke ƙasar Nijar Damagaram.
Na'am.
Tun gabanin musu sun yaɗa wannan addini.
Na'am.
Wanda Sheikh Abdullahi Gwandu ke ganin Muhammad Bello a cikin littafin Sardul Kalam fi ma jara baini baina Abdulsalam yake cewa Abdulsalam asali sunansa Mika'ilu.
Na'am. Abdulsalam, na'am.
Wannan ya muka bayani kwanaki.
Eh, lalle mun yi
Wanda ke wannan ya nuna cewa kenan akwai suna da alaƙa da saukakin littattafai.
Mun yi bayani wannan sosai.
Bayan haka sai aka samu babbar alaƙar Bahaushe da addini, shine addinin Musulunci.
Na'am. Na'am.
Da addinin Musulunci ya zo, dole ne duk abin da za a yi da ibada akwai kalmomin addini. Daga nan kalmomin Hausa suka fara shiga cikin matsaloli.
Na'am, kamar misali.
Bayan addinin Musulunci, kamar duk kalmar shafi sallah da zakka da kalmar shahada, duk kalmar Musulunci gaba ɗaya zaka iske duk gaba ɗaya ga Larabci muka aro kalmomin su.
Sallah, na'am. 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 Na'am.
Duk abin da shafi karatu ga Larabawa aka aro shi.
Na'am. Na'am.
Duk abin shafi rubutu mafiya ga Larabawa aka aro shi.
Na'am.
Na aka fara samun ajin sauran ire-iren su.
Na'am.
To bayan
Na'am. Alhaji Malam, to wace Alama ce ake iya gane kalma ta Larabci ce a cikin harshen Hausa. A ce duk kalmar da aka gani da kaza, ko babu wannan alama guda ko biyu ko uku wanda za a cewa ga su, misalin yanzu wanda bai san wannan tarihi ba,
Galibi duk kalmar da aka samu da alif da lam.
Farkonta. Kamar misalin?
In ka ce, faɗi ko kamar kowace kalma, ka ce almakashi.
Almakashi.
Daga almakas.
Almakas. Tabbas.
Faɗi wani kalma, wata kalma, duk kalma da albasa.
Alkama.
Albasa.
Albasa.
Daga albas.
Kamar alkama.
Alkama da alqam.
Kamar allo.
Daga Allah.
Ba shakka sosai.
Faɗi kalmomi da duk abin da ka sani. Kaga duk kalmar da ka samu mai alif da lam.
Mai alif da lam.
To in ka koma baya za ka iske mi Balaraba ce.
Eh, Balaraba ce asali.
Saboda kalma in an sami da faɗuwan wasali a Hausa, Balaraba ce.
Faɗuwan wasali ƙarshenta. Kamar me? Kamar, to, ban iya tuna, gafarta malam.
Yanzu kaman ka samu faɗuwan dammataini ko fatahataini ko kasrataini, mafi yawa suna ganin Eh, mafi yawa ana ganin kaman ararrun kalmomi ake samu.
kalma. Ana samun irin wannan harshen Hausa, gafarta malam, ko?
Eh, ana faɗi, faɗi mu ji.
Kalma mai faɗuwa.
Faɗi.
Da Hausa. To, Allahumma sai an haɗa ta da wata kalma.
Eh, to.
Kamar a ce ƙoƙon bara misali.
Eh, kamar yanzu a ce sukutum.
Sukutum, eh, haka ne. Sukutum. Ba shakka an samu dammatain a ƙarshe.
a ce Ya yi zugum.
Ya yi zugum.
To irin waɗannan kalmomi aka ce awonsu Eh, to awonsu mafi yawa ana ganin daga Larabci suka fito.
Ko ya yi biris. Na'am.
Sai dai tsohon Larabci.
Tsohon Larabci.
Tsohon Larabci.
Na'am.
Kaga wannan ana iya gane wannan.
Kai tsaye.
Sannan kalmomin suka shafi ibada.
Na'am, su kuma.
Kamar kalmar tsarki. Ko ka so ko ba Hausa ba ce.
Tsarki.
Kamar sallah.
Eh, kalmar sallah ce wannan, gafarta malam, kai tsaye ana iya ganewa.
Azumi.
Amma kalmar tsarki, eh, azumi ma haka.
Eh.
As-sawmu ne kuma azumi.
Alhamdulillah.
Eh.
Hajji.
Hajji shi ma kai tsaye.
Haila.
Kai tsaye, Allah gafarta malam, haila.
To.
Sosai.
In ka duba sujada.
Eh, kai shi, ita ma kai tsaye.
Ruku'i.
Ruku'i shi ma kai tsaye.
Sallama.
Sallama duk Larabci ne.
Kaga duk kalmomin suka shafi addini.
Ibada, na'am.
In dai ibada ne.
Na'am.
Zaka gare su aka aro su.
Na'am. Allah ya gafarta malam. To alhamdulillah, ta wannan ɓangare za mu ce akwai alaƙa ta kud da kud kuma mai yawan gaske tsakanin harshen Larabci.
Haka kalmomin suka shafi dukkanin shari'a.
Duk kalmar da shahi
shari'a da hukuncin aƙida duk Larabci ne.
Duk kafiri,
Kamar a ce mutum kafiri, ko mushriki, ko fasiki, ko azalumi.
Duk Larabci
Duk gaba ɗaya hukunci da Larabci ne.
Kamar ridda.
Kamar ridda. Duk kaga duk gaba ɗaya kalmomin abin nan.
Ba shakka.
Ka kalma, sannan in ka duba kalmomi na hukunce hukuncen kasuwanci.
Na'am.
Za ka iske duk gaba ɗaya na abin ne. Hukunce hukuncen kasuwanci. Ɗauki wani abu.
Kai tsaye an ka ɗauko su.
Ɗauki duk wani hukunci ka kawo kalma, za ka iske Larabci ne.
Na'am.
In dai hukunci za ka ɗauko.
Na kasuwanci.
Eh, duk wani hukunci za ka ɗauko a gawo, in dai na kasuwanci, za ka iske asalin kalmar daga Larabci aka aro shi.
Na'am. Muna ɗaukan kamar kalmar ƙirala.
To ka gani to ina Kai tsaye aka samu su.
Eh, kai tsaye. Ba shakka sosai, kai tsaye.
Eh, duk kalmar da aka kasuwanci, ta hukunci ne na kasuwanci.
Ba shakka.
Za ka iske abin nan ne.
To Allah ya gafarta malam, harshen Yarbanci. A karatu ana cewa akwai alaƙa tsakanin harshen Hausa da harshen Yarbanci.
Akwai.
To shi ko wace alaƙa take tsakanin Bahaushe da Bayarabe har aka samu irin wannan naso?
Kamin a gane alaƙa harshe, kamin mai harshe shiga ya aiki.
Na'am.
Kamata ya shiga a yi mai aiki, a gyara mai gari, a yanke mai wuri, ya ga wurin zai shiga.
To.
Na ɗaya akwai dangantakar ƙasar Hausa da mutanen da ƙasar Yarbawa.
Yarbawa. Na'am.
Ta huskar kasuwanci.
Na'am.
Malaman al'ada na cewa duk kalmomin suka shafi kayan zamani.
Na'am. Na'am. Kaya na sawa, sutura.
Kayan zamani dai na Turawa na zamani.
Na'am, na Turawa.
To Bahaushe mafi yawa ga Bayarbe aro su.
Na'am.
Don Yarbawa ke yawo su kawo su ƙasar Hausa.
Na'am, su ne kenan diloli na farko.
Kamar yanzu fano.
Na'am. Kwano.
Kwano na kuta, fano ne da Yarbanci.
Asalatan.
Su kuma sun ɗauko daga fan.
To.
Kaga kwano.
Na'am, kwano.
Kaga duk abin da shafi wurin ajiyan kuɗi, za ka iske Bahaushe daga Bayarbe karɓo shi.
Ajiyan kuɗi.
Eh, kamar kwagiri.
Kwagiri.
Kamar asusu.
Yarbanci ne.
Kamar adada.
Adada.
Eh, duk abin da shafi kuɗi za ka iske su gare su aka aro su.
To.
Ina ta gane ko?
Na ka
Eh, sannan kuma da wasu abubuwa na irin hulɗa ta kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Za ka iske mafi yawa kalmomin na asalinsu ana aro su ne daga Yarbawa.
Na'am. Na'am. Yanzu malam, kamar kalma adashi, ita ma tana da alaƙa da kuɗi.
Eh, adashi.
Yarbanci ce ko?
Adashi kalmar Yarbanci ce.
To, madalla.
Eh, Bayarbe yana da ita.
Na'am.
Amma ko Zamfara kuna kiranta karo karo.
Eh, karo karo.
Ita ma Yarbanci ce.
Ita kanta.
Karo karo Yarbanci ne.
To.
Shi ma karo karo.
Kaman kawo kawo kenan ko dai karo karo ne kawai?
Eh?
Kawo kawo kenan ko dai karo karo?
A'a, ai da Hausa asali, ai buki ake kiransu.
Buki.
Shi ne kawai alwasu.
To kalmar ajo fa?
Ka ta Hausa kuma akwai Ajo, ajo ma Yarbanci ne.
Ajo. Yarbanci shi kai.
Ajo Yarbanci ne, amma buki aka sani.
Buki.
Sai mutum a yi masa aifa kai mai miliyan 1, sai a ce kawawa ne mai Mai suwa maza shi.
Buki. Ba shakka.
Shi Shi ai shine bikin a ƙara.
Wani ma har ya ƙara wani abu. Kamar kalmar agogo.
Agogo Yarbanci ne.
Yarbanci ne shi ma.
Daga agogo aka samu shi.
Na'am, gafarta malam. To Allah gafarta malam, yanzu karatu ya kawo mu akan cewa da mun fahimci akwai alakan aro tsakanin harshen Hausa da Buzanci da kuma tsakanin shi da Fulatanci da tsakanin shi da Larabci da Turanci da kuma Yarbanci. To kamar ɗazu da malam ya fara yi mana bayani akan kallon hadarin kaji da waɗansu suke wa aro. To yanzu malam zai ba mu haske akan aro a harshe kacokam, ba Hausa kawai ba. Kafin mu dire maganar mu akan harshen Hausa, shin a iya kallon shi a matsayin ci gaba ko koma baya, aro a harshe? Tun da gashi harshen Hausa ya yi aro, kuma shi ma an yi aro gare shi.
Ga ilmin harsuna,
Na'am.
duk harshen da baya aro ya mutu.
Mutus.
Ƙwarai.
Na'am.
Saboda asalinsa in ya riƙe shi, to duk ci gaban za a yi na duniya sa baya samun sa.
Na'am. Ba da shi, ba shakka sosai.
Ka gane ko?
Ba shakka sosai.
Ga tsarin ilimin harsuna, duk harshen da aka ce bai taɓa aro da kowa ba, to bai danganta da kowa duniya kuwa.
Na'am. Na'am.
Kenan daga wannan ƙasa su ba su ɗaya a duniya.
Na'am.
Amma ma dama kana kusan wani sai ka yi aro.
Na'am.
Ga ilimin harsuna, aro wani ci gaba ne ga harshe mai ƙara bunƙasa shi domin ya kusanci duniyar lokacinsa, ya kame ta, mamaye ta.
Na'am. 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 Na'am.
Ga ilimin harsuna, aro asusu ne na adana tsofaffin kalmomi da faɗaɗa su da buɗa musu ma'ana mai yawa.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai kalma ta asali, amma yanzu abubuwa 100 sun shigo ta, sai a faɗaɗa ma'anar wannan kalma, duk wannan abin ya shiga ciki.
Na'am.
Kaga an taimaki mi kenan?
An taimaki harshen na asali.
An taimaki harshen.
Tabbas, ba shakka sosai.
Ga ilimin harsuna, aro asusu ne.
Na'am.
Asusun kalmomi ne.
Na'am.
Ma'ana an ɗauki kalmar da abba kuwa an sa cikin aji, an ƙara yawa, ko gobe aka lalabo ta za a yi, amma ana gane asalinta.
Idan an ƙara yawan rumbun kalmomin harshen.
To idan aka samu harshe baya aro, ba harshe ba ne. Mu koma ga harshen da fi kowane farfaganda da yaƙin mutane ta samu musu hankali.
Harshen Turanci.
Turanci.
Na'am.
Duk kalmar da ke da A and L ga Turanci gaba ɗaya ba ta Larabawa ce. A and L, a sa al. Duk kalmar da aka samu da al ta Turanci, duk cikin ilimin kimiyya an samu al daga Larabci aka
Cikin Turanci, musamman kenan ɓangaren kimiyya.
Duk gaba ɗaya. Ai suna aljabra ma.
Ba shakka.
Ai Sunan waye?
Aljabra. Sunan wani malami ne a duniyar musulunci.
Masanin ilimin hisabi.
Kwarai.
Shine aljabra.
Aljabra.
Eh, ci gaba da To so, kaga irin waɗannan abubuwan.
Khwarazmi. Ba shakka sosai.
So kaga duk gaba ɗaya kalmomin Turanci ga wannan gefen na kimiyya gaba ɗaya aro suka yi.
Na'am.
Haka Turanci ya yi aro ga harsunan ƙasashen Afirka lokacin da ake cikin fitinar cinikin bayi.
Na'am. Na'am.
In ka duba mutanen Amerika, Turan Amerika da Ingila, sun ari kalmomin baƙaƙen fata da yawa.
Na'am. Fata sanadiyar ɗauko su matsayin bayi da suka yi.
Sanda an ɗauki da kyau, an ɗauki kalmomi da yawa sun shiga cikin jini, amma sun zama kalmomi irin nasu.
Na'am. Na'am.
Daga cikin kalmomin
Na'am.
akwai kalmar okay.
Okay. Asalin ta ba Turanci ba ce.
Ai sunan wani ne.
Okay.
Eh.
To.
An ce sunan ko wani magini ne kwararre wanda da ya yi aiki, kamar makeri ne, da ya yi aiki ya kera abu lafiyar salau, sai ya rubuta mai okay.
Na'am. Okay.
Sunansa kenan okay.
Okay.
Eh, duk in ka gani ka san aikin sa ne. Sai yanzu aka samu okay, sai a ce ai okay ne abu a ce Turanci ne kuma.
Ba shakka okay.
So saboda haka kalmomin zaka isko an are su daga kalmomin mutanen da suka shigo su, wanda kilan su ba su wannan kalmomin.
Na'am.
Kamar kalmar fadama.
Fadama.
Eh, Bature bai da ita, sai a ce fadama project.
Ba shakka bai da ita.
Eh.
Tabbas bai da.
Kaga ina aka In ka koma cikin agriculture, ragon da aka kira 'yan ƙasa bai da suna cikin Turanci.
Sai dai ce Fadama project. Bai da suna.
Sai da ce 'yan ƙasa product.
Kawai.
Bai da suna, babu sunan za a yi masa duk labari, sai dai wai yankasa da mi, duk ƙarya ce kawai.
Yankasa.
'Yan ƙasa ne, daga 'yan ƙasa abin nan.
'Yan ƙasa project.
Kaga za ka ɗauki irin waɗannan kalmomi ga su da irin da yawa wanda shi kansa Bature in dai ya aro ga wata kalma, in ya ƙirƙiro kalmar kimiyya, kamar da ka tsare Bature kace mai wada.
Eh, wada.
Mutum wada.
Okay, wada.
Yana da dwarf.
Yana dwarf. Ko dwarf.
In ka ɗauko mai ƙarshe,
Bai da kalma.
Bai da shi.
Bai da shi.
Alhamdulillah. Kaga wada da ƙarshe In ka ɗauko ata kurma, bai da shi.
Tabbas bai da shi. Ba da suke ba. To. Kurma bai da shi.
Yaro da ata kurman da za a haifa yanzu, amma yana siffar ɗan shekara 75.
Amma kuma yanzu
Ga yanzu aka haifi ɗan shekara 75 da hauru sun haɗa komi ko kusa tsayi. Kwanaki ma an nuno wani a cikin Lucky Trust, wata 6 suka wuce, Ingila aka haife shi. Ya ma rasu. Shi ata kurma aka haife gaba ana aihuwansa da siffar tsoho ɗan shekara 77.
Hauru da komi.
Amma wani suna suka mai Turanci wanda gaba ɗaya bai da alaƙa da wannan.
Saboda ba su da kalmar.
Ba su da kalma.
Na'am.
Eh, to wannan haka ne.
Na'am, gafarta malam. Kenan a taƙaice dai aro a harshe ba kasawa bace.
Ba kasawa ba ne, ba kasawa
To, ɗazu a muƙaddimar mu malam ya taɓa mana wata magana akan ƙaulin mamayar harshen Hausa ga ƙananan harasan Afirka. Ban sani ba ko akwai wani ƙarin haske kafin mu tsallake wannan nukuda.
To mamayar da Hausa wa ƙananan harsuna Afirka akwai dalilai da yawa. Bari mu ɗauki koda guda shida mu gani.
Na'am.
Na ɗaya, yawan dauloli.
Na'am.
Hausa ba daula ɗaya ba ce. Da daula ɗaya ce, da 'yan ƙananan harsuna kawai ke kusan gare ta za ta mamaye.
Na'am. Na'am.
Daula ce, akwai daular Gobir.
Na'am.
Akwai ta Zamfara.
Na'am.
Akwai ta Kabi.
Na'am.
Akwai ta Katsina.
Na'am.
Ga sunan dauloli ne. To duk Duk ƙananan ƙabilun da ke cikin su, kaga ba daula gare su ba.
Kamar da aka faɗa a baya. Na'am. Ba daula gare su.
Don haka ƙarƙashin wace daula suke? Ƙarƙashin daular suke.
Ƙarƙashin daular Hausa.
Ka kenan wannan shine farkon mamaya.
Na'am. Yawan dauloli.
Na biyu, Na biyu, daulolin nan gaba ɗaya an yi zama lokacin da yau ci yau gobe lafiya, yaƙi yaƙi.
Na'am. Na'am. Kamar da aka faɗa a baya kenan.
Kaga duk ƙasar da aka yaƙa aka fi ƙarfinta, wata an kamo ta da ƙarfi an maito cikinta, ilan harshen ta ma ya mutu.
Na'am. Dole zai mutu.
Ka kenan an samu mi? An mamaye ta.
An mamaye ta. Na'am.
Kaga mamayen ta ya zo.
Na'am.
Na uku, yawaitan mutanen ƙasar Hausa da koran da ake musu da fitan da suke, sarakuna na koran mutane, mutane na fita biɗan abin suka ci, da biɗan neman suna, da yawo, da hijira, da ƙaura, yasa wasu Hausa suka je wasu ƙasashe, suka kafa sana'o'i, suka mamaye wurin.
Na'am. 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 Na'am.
Shi Bahaushe kaman ƙwaro yake.
Na'am.
Ɗayan suna zuwa za a samu mutum 500, sai su rinjaye mutanen wurin.
500. Na'am.
Kaga kenan huɗu kenan an samu rinjaye da suke a wuri.
Na'am. An samu.
Sai sa wurin gaba ɗaya ya abin nan, ya zai mamaye shi.
Na'am. Na'am.
Na biyar, akwai sauƙin harshe.
Na'am. Na'am.
Harshen Hausa duk inda ya zo zaka sauƙi ke gare shi wajen fahimta.
Na'am.
Sai ka iske harshe ne da an koya mutum cikin shekara ɗaya ya iya shi.
Nan take, na'am.
Kamar ƙasar Ghana.
Na'am.
Hanyoyin da ake bi na cinikin bayi.
Na'am.
Akwai wani babban gari wanda an ce local government ne, Gamaiji.
Na'am.
Babban gari ne.
Na'am.
Mutanen Katsina suka kafa shi.
Mutanen Katsina.
Eh, tun a cinikin bayi ne.
Na'am.
Suka koya ma sarkin garin Hausa.
Na'am.
So da an zo wurin, sai shi tarbe ku da Hausa, maraba, sannun ku da zuwa.
Na'am. Na'am.
Sai a ce ga mai ji.
Na'am.
To daga nan aka samu Gamaiji.
To,
Yanzu jiran babban local government cikin Ghana, Gamaiji.
Eh, Ga mai ji.
Amma asalin kalmar daga ga mai ji ne. Ga mai ji.
Yaren.
Eh, ga mai ji sai kuma Gamaiji.
Na'am.
Ka kenan zaka iske wannan ya taimaka.
Na'am.
Na uku, akwai zango.
Na'am.
Duk wanda ka iske zango zango, har cikin Zangon Kataf, Hausa suka kafa shi.
Duk da an ce zango kaza, Kalmar zango.
Dama in dai an ce zango ne, Hausawa ne. Hausawa ne suka kafa shi.
Na'am.
Ina fata an gane wurin.
Na'am, mun gane wannan.
Na biyar, na shida, akwai runji.
Na'am.
Malaman al'ada na cewa duk inda ka samu runji, duk ƙasar da ka iske taron mahauta, to Hausawa ne.
Na'am. Ko ina ne a duniya.
Eh, Hausawa ne.
Na'am.
Ko kuma taron ma'aska.
Na'am.
Masu aski. Za ka mafi yawan Hausawa ne.
Aski irin wanga dai na gargajiya.
Wannan aski na kai na gargajiya.
Na'am.
Saboda mafi yawan ƙabilu sun ɗauki haramtaccen abu ne. Abu ne mai tsafta, mafi tsafta da mi da mi Hausawa ke yinsa.
Na'am.
Sai mu koma bayan sauƙin harshen, akwai martaba.
Na'am.
Wanda Allah ya ba harshen na karɓuwa a duniya.
Na'am.
Misali, bari mu ba da misali.
Na'am.
A lokacin yaƙin duniya na ɗaya, an ce komandodi da Hausa aka yi komandin su.
Na'am. Mun taɓa
Da Hausa aka ba su kalmomin za su amfani saboda hulɗa.
Na'am.
Me yasa ba za ko na ba sai Hausa?
Saboda sauƙin shi.
Sauƙin shi, kaddara Allah kawai zaɓe shi ne.
Na'am.
Ya ɗauka shi ya samu wannan wurin.
Na'am.
Mu koma Saddam Hussein da ya yaƙi Gulf War.
Na'am.
Ai da shi da abokan hulɗa na sirri da Hausa suke magana.
Da Hausa.
Da Hausa aka rubuta mai za su command da su. Wanda ko don ya yi zama tare da su, wani harshe za a iya amfani da shi, aka zaɓi Hausa. Wanda ya san an san abin da an gaya mai da Hausa ga abin da ake nufi.
Ya Wani kuma bai ji.
In ya faɗa ga shi. Wani bai ji. Koma ga mai gida Gaddafi marigayi.
Na'am, Gaddafi, tabbas.
Ai da aka tara ƙasar da yaƙi, da shi da kansa ya hito yana cewa zanga zanga, zanga zanga, me gida, me zanga zanga?
gida, gida, Dar, gida gida, zanga zanga. Na ji shi tabbas.
Gida zanga zanga, tashi hankali, A tashi dar dar.
Dar, dar. Gida, gida.
Da kansa ke gida gida dar dar. Ka kenan a cikin saba cikin Libya da dukkanin ƙananan ƙabilun Libya gaba ɗaya.
Ƙwarai, na ji Tabbas.
Zaka Hausa ta mamaye su.
Tabbas.
In an koma ga wannan kuwa, za a koma tun ga daular Kwararrafa, tun ga mutanen suka baro a Ethiopia, suka shi ƙasar Libya suka zuwa, ana kiransu mutanen kogi, mutanen rami.
Na'am. Na'am. Na'am.
Masu ginan rami zauna.
Na'am.
To tun lokacin Hausa take cikin ƙasar Libya.
Na'am.
Ina fata ka fahimci wannan.
Na fahimta ƙwarai malam.
In ka koma ka fita wannan, ka koma cikin Brazil, lokacin da Sardauna je Brazil.
Na'am. Na'am.
Sarauniyar ta tarbe da waƙa, muna bara, muna bara Sardauna Sokoto.
To, Har yanzu ana sa waƙa.
Kaga ai, kaga wannan Da kyau, kaga wannan wani ɗaukaka ne ga harshen da ci gaba, haka ɗaukar sa Allah ya kawo masa.
Ba Hausa ce ta yi waƙar ba.
Ba Hausa ce waƙar, amma dai asali Hausa can take, ba ta ma ƙasar Hausa ba.
Can take zaune.
Can ne abin ya da su. Sai mu koma cikin ƙasar Saudiya, wurin mafi yawan mutane ke zuwa kan ibada.
Na'am. Na'am.
Sai ga dukkanin harsunan Afirka gaba ɗaya, da Hausa kawai zaka iska ya rubutu shedan ƙarami, shedan babba.
Na'am.
Ba shakka sosai. Ba ya da wani yare.
Kaga ɗaukaka ne.
Tabbas.
Ya zo ga wannan harshen.
An kai Turanci sai ai Hausa.
Ɗaukaka ne ya zo ma wannan harshen.
Ba shakka.
Ya sa ya yi suna ya watsu wa duniya Saboda haka ni ina ganin cewa wannan abin za a ɗauke shi kawai wani martaban da yaɗuwar da harshen ya yi, ɗaukaka ce ta bashi.
Ba shakka sosai.
Musamman cinikin bayi ya ɗaukar da Bahaushe zuwa wani wuri a ga irin hikimominsa, ilimin da ya zo ya watsu na addinin Musulunci. Bahaushe ya yi suna, an san shi, daulolin da ya kafa sun ka gagari a ci su da yaƙi har yanzu. Duk da an wargaza su, amma suna nan kuma suna amsa kiransu. Wani abun tinƙaho ne da ya taimaka wajen yaɗa harshen Hausa a uwa duniya. Sannan babban abin da ya ƙara bunƙasa shi shine aikin da kuke yi. Aikin jarida.
Aikin jarida, na'am, gafarta malam.
In ka duba a BBC da Hausa aka fara amfani da shi cikin harsunan Afirka.
Ba shakka sosai.
Ka duba VOA.
VOA.
Ka duba yanzu haka Iran akwai rediyo Hausa.
Tabbas akwai.
A Saudi Arabia akwai Hausa.
Tabbas akwai.
Niger ko gidan rediyon Hausa akwai guda 14.
14.
Eh, ga su nan ba su ma ƙidayewa. Kaga, saboda haka yanzu in ka duba ƙasashen duniya irin China, tun shekara nawa ana Hausa. Irin Rasha, tun 1962 ake wallafe cikin Rasha na Hausa.
Shekaru da yawa.
A Rasha.
1962.
62. PhD da aka fara samu na Hausa 1968 a Rasha aka same shi. Ina fatan an gane.
Mun gane.
Ka kira a duniyar ilimi Hausa ta riga ta mamaye a University of London. A nan a Okula. Yau shekara ta 118 na aka fara karatun Hausa a duniya. Shekara 118. Wanda ke duk yaren da ke Afirka ba a fara karatun sa ba sai Hausa. Mun san akwai dalilan da yasa aka karatu, mun sani akwai dalilan can na biyan bukatun su, amma dai harshen ya samu ɗauka. In ka koma cikin India, zaka iske yanzu wasu jami'o'in India ma na ƙoƙarin a kawo Hausa ta dawo, saboda suna da alaƙa da Hausawa tun ƙarni na 17. Tun zuwa aikin haji. Mutanen ƙasar Hausa, musamman Sokoto, in an tashi sai an biya India a je can.
Sannan.
Tun ƙarni na ƙarni, dogon ƙarni.
To.
Shi yasa ana samun kalmomin mutanen India sun canza da Hausa sama ga shekara 300. Ba ko 200 ba, ba ko 100 ba, sama ga 300.
Alhamdulillah.
Akwai wannan alaƙar.
Alhamdulillah.
Masha
Masu kallon mu, mun ji irin bunƙasa da wannan harshe yake da. Idan muka dawo, insha Allahu, za mu duba wato maganar daidaitacciyar Hausa, abin da Turawa ke ce ma standard language. Insha Allah. Allah gafarta malam, muna godiya. Allah saka da alkhairi, kuma Allah sake gwada mana mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bi khair.
Hausar mu harshe ne a dangin harsuna da muke gadara ko ina nan duniya, har ma yi zaurance da waƙa ma da shi baki ɗaya.